A yau wannan ƙasar tamu ta Najeriya, musamman a arewacin wannan ƙasar, ana kashe mutane kamar dabbobi. Wallahi ya isa. Ɗalibai na tafiya makaranta, amma a tsakiyar wannan ƙasa da muke kira ƙasar mu ta gado, 'yan ta'adda suna shigowa suna sace su kamar kayan kasuwa. Kuma gwamnati tana cewa wai bata san inda suke ba. Wane irin rainin hankali ne wannan? Me ake nufi da ba a san inda suke ba? Ba a Najeriya suke ba? Ba a cikin iyakokin ƙasar nan suke zagaye suna cin karensu babu babbaka ba? Mutanenmu suna guduwa daga garuruwansu, iyaye hawan jini yana kama su saboda sun rasa 'ya'yansu. Ƙauyuka suna ƙonewa, hanyoyi sun zama layin mutuwa. Kuma gwamnati shiru, shiru kamar kiyashi ake kashewa, shiru kamar ba 'yan ƙasa bane ba, shiru kamar ƙasar da bata da 'yanci, shiru kamar ba komai ke faruwa ba. Abin ya kai matakin da kanmu 'yan uwa dole mu tashi tsaye, mu ɗauki matakin kare kanmu, kare iyalanmu, kare al'ummarmu. Domin idan muka ci gaba da dogaro da gwamnati, za a kai lokacin da 'yan ta'adda suke mulkar mu. Abin da ya kamata mu yi, mu haɗu guri ɗaya, mu haɗa kanmu, mu nuna cewa mun gaji, mu taimaki juna, mu saka ido a unguwanninmu, mu tallafi 'yan sa-kai na gari, mu ƙarfafa matasa wajen kare al'umma, mu riƙa sanar da juna duk wani abu mai haɗari kafin ya faru. Ke gwamnati, ki daina wasa da rayukan mutane, ki tashi ki yi abin da kika yi alkawali, ku kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro, ku gano waɗanda suka yi garkuwa da ɗalibanmu, ku ƙwato su, ku kare su, kuma ku hukunta waɗannan 'yan ta'adda ba tare da sassauci ba. Ba za mu sassauta murya ba, muna so a dawo mana da mutuncin ƙasarmu, muna so rayukanmu su zama masu daraja. Ya Allah, ka kare Arewa, ka kare Najeriya, ka kare al'ummarmu daga shirin masu tada fitina, ka dawo mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, ka taimaka ma shugabanninmu, ka ba su ikon sauke nauyin da yake kansu, ka sa sojojinmu su yi nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Amin ya hayya qayyum.